Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Nabil ya zauna gefen ta yana faɗin, "Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan iya jure wannan wasan ba. Zuciya ta bugawa za ta yi, ko kin shirya yin takaba ne tun yanzu?" Gaban Haulat ya yanke ya faɗi inda bakinta ke maimaita kalmar takaba. Cikin sanyin jiki sai kuma ta tsinci kanta da mai faɗin, "Yaya Nabil, mutuwa fa kake kira mana." A cikin kuma littafin nan ne na Tufka da Warwara wanda Fatima Hussaini ‘yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabuwar Ƙofa da Lubabatu Auta Ingawa suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Shi dariya ma ta bashi ganin yadda ta wani karaya lokaci guda. Ya matsa ya ce, "Mutuwa fa Haulat, ai ko ban kira ta ba dole tana nan zuwa a kanmu, ko mun shirya ko ba mu shirya ba, dole dai sai ta zo. Mu dai kawai fatan mu shine Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani, ya kuma sanya mu kyakkyawan ƙarshe, tunda ɗan adam farkon shi kaɗai ya sani da ƙarshen shi, amma bai san tsakiyar shi ba, tunda kowa ya san farkon shi shine haihuwa, ƙarshen shi kuma mutuwa. Amma tsakiyar babu wanda ya san yadda za ta kasance." Jikin Haulat ya ida yin sanyi, ta ƙara maƙalewa inda zuciyarta ta cika da tsoron ranar da za ta iya zuwa a ce ta rasa Nabil a duniyarta. Lalle ba za ta san yadda rayuwarta za ta kasance ba. Ta zagaye hannuwanta ta bayan Nabil ɗin ta ce, "Don Allah ya Nabil, kada ka mutu ka bar ni, wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba." Tausayinta ya kama shi, ya ɗora fuskar shi saman kanta, cikin muryar lallashi ya soma faɗin, "Insha Allahu ba za mu mutu yanzu ba, Haulat, sai mun cika ɗakin nan da 'ya'ya da jikoki, kuma idan mun tashi mutuwar a tare za mu mutu ko?" Kai kawai ta iya ɗaga mashi, shi kuma ya ƙara kallanta. Sun kwashe fiye da mintuna 10 a haka kafin Nabil ya ɗago ya ce, "Tashi mai shirin bacci, kin ga dare yana yi." Bata yi masa musu ba, ta sauko daga kan gado. Har sun yi shirin kwanciya ya tuna da kunun da Momi ta bashi, don haka ya zame daga kan gado, ya sauko daga saman gadon, ya nufi falo ya ɗauko mata, tunda ya san bai sanya shi a firij ba yana iya kwana ya lalace. Sai da ya hau kan gado ya zauna sannan ya miƙa mata robar kunun yana faɗin, "Ta shiga kunun da Momi ta ce a kawo maki ki sha." Haulat ta buɗe idanuwanta ta ɗan kalle shi a yatsune kafin ta ce, "Wallahi na gajiya Nabil, bacci ne idona sosai, ka mayar mana da shi a firij gobe ma sha." Nabil ya soma kwance murfin robar yana faɗin, "Ni ma ban iya komawa falon, bari kawai in shanye tun da baki sha. Dan dama ban sha ti ɗin dare na ba yau, na manta har na ɗan fara jin yunwa." Bata kula shi ba, ta rufe idanuwanta dan da gasken bacci take ji. Shi kuma ya ci gaba da shan kunun abinsa, sai da ya shanye tas ya wurgar da robar sannan ya raba gefe ya kwanta. Wayar shi ta yi ƙara. Yana dubawa ya ga sunan Momi, don haka ya ɗauka da sauri don shi ya yi zaton wani abin ne ya faru ta kira shi da wannan daren. Yana ɗauka bata bari ya yi magana ba. Ta ce, "Ka kai mata kunun?" "Ina kawo mata." Momi ta ce, "Okay, ba ta wayar." Babu musu ta miƙa kan wayar saman kunnen Haula tana faɗin, "Ki tashi, Momi na magana." Haula ta buɗe idanuwa jin an ambaci sunan Momi har sai da gabanta ya ɗan faɗi. Ta gyara zaman wayar akan kunnen tana gaishe da Momi ɗin tamkar babu komai a tsakanin, ta amsa mata gaisuwa tare da faɗin, "Nabil ya kawo maki kunu?" "Iya kawo mana Momi ɗazu." "Okay, to ki kula sosai. Duka zaki shanye shi a yanzu. Ba a ragewa, gaba ɗaya ake shanye shi, kin ji ko?" Haulat ta gano kan zaren kunun, don haka a kunyace ta amsa wa Momi ɗin. Sannan suka yi sallama ta kashe wayar tana ƙara yi mata kashedin ta tabbata kafin ta kwanta ta sha. Tana kashe wayar ta juya ta dubi inda Nabil yake kwance tana faɗin, "Allah ya sa dai baka shanye kunun ba yaya Nabil." "Na shanye mana, ba ke kika ce kin ƙoshi ba?" Haulat ta dariya ta ɗanyi kuma jim tana ɗan tunani. "Ya dai, wani abu ne?" ya tambaye ta. Da sauri ta girgiza mashi kai alamar a'a don gudun kada ya fahimci abin da kunun ke nufi. Amma a zuciyarta tana tsoron kada a ce kunun na mata ne kawai ya zo ya sha. Ko da yake ko da bai shanye ba sai dai ta zidda shi don ita kwata-kwata ba za ta sha ba. Haka kawai ya zo ya yi mata wata illar. Ai sai dai ko nan gaba idan gishiri ya fara sauka daga kan kaza. Misalin ƙarfe 4 na dare Haulat na ta sheƙa bacci inda Nabil ke durƙushe a ƙasa kimanin awa guda kenan da ciwon ciki mai zafi ya sanya shi ya farka daga baccin da ya ɗauke. Tun yana daurewa yana kiran sunan Allah har abin ya fara fin ƙarfin hankalin shi, ya fara buga kanshi da gadon yana wani irin gunji tamkar wanda ke naƙuda. Tamkar a cikin mafarki Haulat ta dinga jiyo shi, don haka ta buɗe idanuwanta tana laliban inda Nabil ɗin yake. Wayam ta ji wurin sai gurnanin shi da ke tashi daga ƙasa. Cikin matuƙar tashin hankali Haulat ta duro daga kan gadon ta lalubo Makunni ta kunna fitilun ɗakin, haske ya gauraya falon. Can ta hango shi saman kafet, ga amai ya kwarara baƙiƙƙirin, kuma yana ta mirgine neniya a ƙasa. Hankalin Haulat ya yi matuƙar tashi, ta nufe shi a ruɗe tana kiran sunan shi, amma ina, tuni ya fita daga hayyacin shi. Ta rasa abin da za ta yi mashi, kawai sai ta rirriƙe shi ta fasa kuka. Tsawon lokaci tana wahalar riƙe shi, ko da ya ture ta sai ta dawo ta sake kama shi, kuma bata fasa kukan ba iya ƙarfinta. Kiran sallar asuba shine abin da ya tuno mata da taimakon da za ta iya bawa Nabil ɗin. Don haka ta kwasa da gudu ta nufi wurin firij, ta ɗauko robar ruwa mai sanyi daga wurin firij ɗin. Ta murɗe marfin robar ruwan, ta soma karanto duk wasu addu'o'in da ta sani tana tofa masa, tare da ayoyin da ake amfani da su wurin karya sihiri da na ruƙiya. Tana yi tana tofa a ruwan har ta gama, sannan ta nufi inda yake, ta durƙusa ta kafa mashi ruwan a baki. Ta sa'a kuwa ya ɗan dakata da murƙususu da yake, ya sha ruwan kaɗan, sannan ta yi amfani da su ta goge mashi jikinsa, ta kuma wanke mashi fuska. Aiko bai fi minti 30 da shan ruwan ba sai gashi ya soma lafawa da shure-shuren da yake, sannan a hankali har ya daina gaba ɗaya. A take kuma wani irin bacci mai nauyi awon gaba da shi. Sai a lokacin Haulat ta iya samun natsuwa. Ta miƙe tana goge hawayen da suka ɓata mata fuska, ta nufi toilet ta ɗauko tawul, ta dawo ta gyara wurin da ya ɓata da aman. Ta goge wurin sosai, sannan ta kunna turaren wuta saboda tsamin da ɗakin yake yi. Lokacin agogo ya nuna ƙarfe 6 har da mintuna na safe. Sai a lokacin ta samu ta iya yin sallar asuba cike da kunyar Ubangiji na rashin samun yin sallar akan lokaci. Ƙarfe 7 daidai Haula ta tashi daga saman abin sallah ta matsa inda Nabil yake kwanci. Bacci yake sosai kamar wanda aka yi wa allurar bacci. Zuciyarta ta ƙara samun natsuwa. Da haka ta miƙe ta fita cikin natsuwa ta shiga gyara. Sai da ta kakkaɓe ta share duka falukan gidan guda uku da ɗakunan baccin biyu. Hatta ƙarƙashin kujeru sai da ta jawo ta share ƙal, sannan ta goge duka wani abu wanda zai iya ɗaukar ƙura. Hatta da tiles sai da ta yi mashi ƙal yana ɗaukar ido, sannan ta kunna turarukan wuta a ko'ina. Ta saki labulayen tagogin da ta ga ni a ɗage da ƙofofi, sannan ta kullo ƙofar shigowar ta nufi kicin. Sai da ta ɗan ɓata lokaci wurin tunanin abin da za ta dafa masa irin na marasa lafiya. Daga ƙarshe ta yanke shawarar gasa mashi kifi da ruwan bunu mara madara irin wanda ake zubawa kayan ƙamshi sosai har ya ɗan yi yaji kaɗan. Da wannan tunanin ta ɗauko manyan kifayenta guda biyu a cikin firij, duk sun daskare sun yi ƙanƙara. Sai da ta ba su suka huce sannan ta nufi wurin famfo ta wanke su, ta sa wuƙa ta yanka kan kowane, ta cire bindin, sannan ta tsarga tsakiyar cikin kowane, ta kwashe kayan ƙazantar ciki ta zubar, ta sa ruwan gishiri da lemun tsami ta wanke su tas, sannan ta jejjera su akan plate, ta ɗan barbaɗa masu gishiri kaɗan, ta ba su suna shan iska. Ta koma ta ɗebo attarugu da albasa ta jajjaga tare da citta da tafarnuwa, sai da suka jajjagu sannan ta kwashe ta zuba a ɗan ƙaramin wuri, ta kawo magi da gishiri da kori kaɗan ta zuba akan jajjagen irin yadda ba za su yi yawa ba. Ta sa cokali ta juya, daga nan ta ɗauko kifayenta ta dinga shafe su da wannan jajjagen ciki da bai ɗinsu, sannan ta shafa wa farantin gashi bota, ta ɗora kifayen nan a kai, ta saka a oven ta rufe, ta sa musu wuta kaɗan, ta ba su suna gasuwa a hankali. Sai da suka kusa gasuwa ta buɗe ta ciro farantin gashin, ta ɗauko tumatirinta wanda ta yayyanka ruwa-ruwan irin mai taurin nan ta jejjera a kan kifinta, haka ma albasa ita ma yayyanka ta ta jera a sama. Ta ɗan yayyafa mai a sama ta mai da su cikin oven ta bar su suka ida gasuwa a tare. Sannan ta koma ta sa omo mai ƙamshi da lemun tsami ta wanke hannunta sosai, sannan ta ɗauko hita ta dafa mashi ruwan zafi wanda ya ji citta da kanamfani da na'ana'a da ɗan lemun tsami da shuga, sai tafasa suke ƙamshi na ta tashi. Sai da ta kammala komi ta zuba shi akan mazubin da ya dace, sannan ta jera akan farantin, ta gyara kicin ɗin, ta wanke duk wasu abubuwan da ta yi amfani da su, sannan ta ɗauki tiran kayan ta fice. Akan center table na tsakiyar kujerunta ta ajiye kayan, sannan ta nufi ɗakin baccin nasu. Har a lokacin Nabil sharar baccinsa kawai yake, duk da cewa 10 har ta gota na safe. Wucewa ta ta nufi toilet ta watso ruwa sannan ta fito, ba ta yi wata kwalliya ba, kaya kawai ta saka, amma duk da haka kyan nata bai ɓoyu a jikinta ba. Ganin har a lokacin bai da niyyar tashi ya sa Haulat ta koma falonta ta kunna talabijin ta kwanta tana kallon ɗaya daga cikin tasoshin tauraron ɗan Adam. Sai dai rabin hankalinta da zuciyarta suna kan mai gidan nata. Ita kanta har ta ɗan faɗa kaɗan. Ƙarfe 12 saura Nabil ya fito daga ɗakin baccin. Jin motsin fitowarsa ya sa Haulat saurin tashi zaune. Ganin ya nufo inda take ya sa ta miƙe ta nufe shi. Ta kamo hannuwansa suka zauna saman kujera.
Idanta a kan shi, duk ya yi ɗan wuya ya faɗa ciwon dare ɗaya, amma tamkar ya shekara ɗaya akan gadon asibiti. Haulat ta durƙusa a ƙasa, hannuwanta saman ƙirjinsa, ta ce, "Sannu ya Nabil, ka ga yadda ka faɗa kuwa?" Murmushi kawai ya mata tare da nuna mata kayan abinci. Ta girgiza kai tana faɗin, "A gaskiya ban yadda ba, sai ka watsa ruwa don ka ji ƙarfin jikinka. Gashi ko makilin ma baka yi ɗauka ka wanke bakinka ba." Ta miƙe ta kamo hannun shi, ya miƙe suka nufi bedroom ɗin. Ita da kanta ta tara mashi ruwan ɗumi a bahon wanka. Bayan ya yi wanka suka fito tare. Lalle kan ya ji ƙarfin jikinsa, don a ƙasa ya rashe saman kafet. Ta kawo mashi kayan abinci. Sai da ya kusa cinyewa hatta ruwan bunun sosai ya sha su. Hakan ya yi wa Haulat matuƙar daɗi, don ko tunanin nata abincin ba ta yi ba. Ta kwashe kayan ta mayar kicin, ta dawo falon ta zauna tana mashi sannu. Bayan sallar isha'i Nabil na kwance saman kujera, Haulat kuma na zaune tsakiyar falon a ƙasa tana yayyanka mashi fruit a wani ƙaramin kwanon tangaram. Sama-sama suke ɗan taɓa labari. Sai da ta kammala yanka mashi, ta sa flavor da ɗan siga tare da madara Peak guda. Ta juya da cokali, ta fasa kankana, ta rugurguza ta, ta zuba rabi, ta ƙara juyawa, sannan ta miƙe ta kai mashi. Sai da ya tashi zaune sannan ya karɓa ya soma sha. Cokali biyu yayi na fruit ɗin, ya ɗago yana kallon ta. Gaba ɗaya hankalinta na kan allon talabijin ɗin da ke manne a jikin bangon. Nabil ya kira sunanta, sai da ta juyo ta kalle shi kafin ta amsa. Ya ɗan sadda idanuwan shi ƙasa tare da faɗin, "Anya kuwa ina da lafiya? Tunda na tashi nake jin gabana ya yi min nauyi. Haulat, ban jin daidai a wurin, kuma sannan ba ciwo yake ba, amma ji nake ban da wani kuzari." Haulat ta ɗauke kai tare da faɗin, "Kai kuma da wata irin ma magana kake, kai da duk yau kwata-kwata baka da lafiya, amma har wani abu kake tunani. To ka bari sai ka warke sai ka je ka ga likita." Ya girgiza kai, "Ba za ki gane yadda nake nufi ba Haulat, wallahi ina maki magana da gaske, ban tunanin ina da cikakkiyar lafiya." Ganin bata sake tankawa ba, shi ma sai ya haƙura da magana ya ci gaba da shan fruit ɗin, amma Allah kaɗai ya san irin fargabar da ya binne a zuciyarsa. Wasa-wasa ƙaramar magana ta fara zama babba. Ba Nabil ɗin ba, hatta Haulat ta fara shiga cikin matuƙar damuwa saboda irin yadda Nabil ɗin ya ruɗe mata. Gaba ɗayansu sun shiga cikin matsananciyar damuwa, babu kuma wanda suke iya gaya mawa. Tunda Haulat ɗin na tunanin wani abu ne can daban, har ta fara tunanin su tafi asibiti a duba shi. Shi kanshi ya yarda da wannan shawarar tata, amma ya ce ta bari sai sun dawo daga Lagos wurin karɓo mata transfer ɗin makarantar ta tukunna. A tare suka tafi Lagos ɗin ta jirgi. Ya kama masu wani tsadaddan hotel a kusa da makarantar. Satin su 2 a Lagos ɗin suka dawo. Haulat ta koma karatunta na digiri a cikin FCE, amma ƙarƙashin Jami'ar Ahmadu Bello. A ranar da za ta fara zuwa makarantar ne suka je ta raka Nabil babban asibitin Katsina, wato Federal Medical Center. Babban likitan wannan ɓangaren shine ya duba shi. Aka yi mashi aune-aune da dama, sannan likitan ya ba su izinin su tafi sai zuwa gobe ya zo shi ɗaya ya ji sakamakon. Haulat ta sauke Nabil a ofis, ita kuma ta wuce makaranta kasancewar bai fito da tashi motar ba. Washe gari da zai koma asibitin ya matsa sai sun tafi tare. Haulat ta ja tunga tana faɗin, "Haba ya Nabil, tunda likitan ya ce kai kaɗai zaka je, ka je mana, wataƙila akwai wani sirrin da yake ganin zai iya gaya maka wanda naka ne kai kaɗai."